Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Barista Zinat kashi na 17 na marubuciya Zainab Lawan Salis, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wajen ƙarfe 12:30 sannan ya shigo ya buɗe falon da ke, don ya san matuƙar ya bar ƙofa a buɗe uwar surutun nan ba za ta bata ta huta ba, don lokacin da ya je zai tafi suna tambayar Zinat ɗin, ya ce musu ba ta jin daɗi, zazzaɓi ta tashi da shi, shi yasa ko yanzu ma sai da ya taho musu da abincin daga can. Ko da ya shiga, kai tsaye ɗakin ta ya nufa, ya same ta kwance ta rufe ido, hawaye na sintiri. A zuciyar Ishan ya ce, "Tab, dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki." Ajiye kayan ledar da ya shigo da shi ya yi taho kan gadon ya nufo kai tsaye, ɗan janye bargon yana mai taɓa jikinta, ya ji da zafi sosai. Tana jin shi amma ta yi banza da shi. Sauka ya je ya haɗa mata tea mai kauri, sannan ya fito. Ya fita ya kawo plate ya zuba mata pepper soup ɗin kayan ciki, sannan ya dawo. Ya ɗauko ta a hankali ya cicciɓe ta ya kai banɗaki. Tana tsaye dai kamar za ta faɗi, ya sake haɗa mata ruwan. Ya taimaka mata ta cire doguwar rigar. Sannan ya ce ta yi wankan. Sunkuyar da kai ta yi, ba ta son ta kula shi, shi kuma so yake taimaka mata ta yi wankan domin ta ji daɗin jikinsa. Domin ta ji daɗin jikinta. Shi ya taimaka mata ta yi wankan ba tare da ta ce mishi ƙala ba. Sai da ta fito ne ta saka singileti da wani dogon siket, ta zauna bakin gadon a hankali kamar mai tsohon ciki. Shigowa ya yi tare da ɗauko abinci, ya ƙaraso inda take ba ta tea ɗin. Ba musu ta karɓa. Tana kurɓa sau ɗaya zai sa mata pepper soup ɗin a baki. Karɓa ta yi ba don taso ba, haka shi ya ta bata abincin tare da tea ɗin tukunna ya ɗauko magungunan da ya taho da su ya ɓallar mata ta sha. Da ƙyar ta karɓa ta sha, sannan ya ce ta ɗan zauna kar ta kwanta tukunna. Shi ma tea ɗin ya haɗa da sauran abincin ya ci. Tana kishingiɗe tana kallon sa, tana tunanin yadda za su kaya a shari'arsu ta gaba. Sabida a bincikenta ta gano shi ne wanda yake kare mutumin da ya danne wa matar nan mai marayu haƙƙinta. Don haka dole ne su fito gaban kotu jibi kuwa. Bacci ne mai nauyi awon gaba da ita sakamakon magungunan da ta sha. Shiru ya zuba mata ido yana kallon ta. Yarinyar tana da ƙoƙari. Da wata ce langaɓe mishi za ta yi, ko tashi ma ba za ta yi ba. Mata kenan, dole ka ga namiji yana kaffa-kaffa da mace. Tunani yake yi shi ma yau ga shi ga 'yan rigimarsa. Shi anya kuwa zai sake yadda wani abin ya same ta? Yanzu gani yake yi ko ƙuda ba zai yadda ya taɓa ta ba. Tsuru ya kau da tunanin, ya gyara mata kwanciya, ya tattare kayan ya kai kicin, sannan ya rufe mata ƙofar ya fice. Daddy, Mama, Dija ne a zaune a kan dining suna cin abinci. Dija sai zuba musu surutu take yi, kana ganin su kasan suna cikin farin ciki. Ishan ne ya ƙaraso yana faɗin, "Dad, ka rabu da wannan cakwaikwaiwar, idan ba haka ba ba za ta bari ka ci abincinka a natse ba." Zama ya a can gefen dining kan kujera, ya ɗau remote yana canja channel. Dija kam turo baki tai kawai tana gunguni. Ita wai sai a ta cewa tana da surutu, bayan kuma ita ba ta ganin wani surutunta. Daddy ne ya tsam ya daina cin abincin yana kallon maman. "Wai ni kam ina 'yar tawa ne?" Gefen Ishan ɗin maman ta kalla, sannan ta ce ba ta jin daɗi ne. Shi dai ya juyo bai ce musu ƙala ba. Bacci ta sosai don sai yamma lis ta tashi, don ko shi bai yi gigin tashin ta ba. Ya shigo ya kai wajen sau 10 amma sai ya koma ganin tana baccin. Da salati ta farka tana ɗan buɗe idonta a hankali kafin ta buɗe su ga baki ɗayansu. Miƙewa ta ta nufi banɗaki ta sake yin wanka. Ta ɗauro alwala ta rama sallolinta, sannan ta shiga gyaran ɗakin. Ta jona turaren wuta, ɗakin ya gauraye da ƙamshi. Ta ciro wani material mai ruwan sea green da orange. Doguwar riga ce ta saka, ta ɗora wani ƙaramin mayafi a kanta, orange ne mai duwatsu. Ficewa ta yi zuwa kicin, indomie ta ɗauko guda biyu ta dafa. Ta ɗumama ragowar pepper chicken ɗin, sannan ta ɗauka ta kai dining. Lokacin ana ta kiran sallar magariba. Na haka kawai sai ta koma ɗaki ta yi sallar magariba. Ta fito, tana fitowa yana shigowa falon, ya ƙaraso inda take da sauri ya riƙo hannunta.
Ya jikin naki? Fuska ta yatsuna ta ce da sauƙi, ta ci gaba da tafiyarta. Bai saki hannun nata ba sai ma binta da ya suka ci gaba da tafiyar har suka zo wajen dining ɗin. Indomin ta buɗe da pepper chicken ɗin. Shi ma spoon ɗin ya ɗauko ya fara cin pepper chicken ɗin. Ita kuma ta fara yafitar indomie ɗin. Don ba jin daɗin bakinta take yi ba. Bakinta ya nufo da wannan naman da ya ɗebo, ta kau da kai. Kin dai san halina idan kika yi min gardama ko? Ita kan ba ta buƙatar hayaniya, don haka ta buɗe bakin tana mai rintsa idonta. Tunda ta fito dama idonta a ƙasa yake. Bata ko ɗago ta kalli fuskarsa ba, bare kuma a yi maganar haɗa ido. A dole take ɗan cin abincin, sai da ta ci sannan ya ƙyale ta ya cinye ragowar indomie ɗin. Tashi ya tsam ya wuce ɗakinta, sai gashi ya fito da magungunan ta a hannun shi. Yana shirin ɓallowa ta ce, "Please ka bari, ni bana son sha." Ta ƙarasa tana narke fuska kamar mai shirin kuka. Nufo ta ya kai tsaye ya ɗauke ta a cak sai kan three seater. Ya dawo ya kwashi magungunan, ya buɗe firij ya ɗauko robar ruwa, sannan ya ɗauko kofi a kicin. Ya dawo. Ɗora ta yi a kan cinyarsa ta kwantar da kanta a jikinsa domin ba ta jin daɗi sosai. Kin ga cewa za ki kin warke sai a sake sabon wani round ɗin ko? Ta ta dan Allah ka ƙyale ni. To in kina son ƙyale ki kawai ki sha maganin nan. Karɓa ce tana na fuska ta sha, sannan ya tafi sallar isha'i, ita kuma ta shiga ciki. Ta yi da sallar kenan ta ji maganar Dija tana sallama. Tashi ce ta buɗe mata ta shigo tana faɗin, "Haba anti, yau kin san zuwa na nawa kuwa? Amma yaya ya kafa ya tsare ya hana ni shigowa na ganki. Anti, Daddy da mama ne suka zo gaishe ki." Nan zaro ido ta waje, Daddy kuma? Ai da ya huta ma, dama ina so ko zuwa gobe idan na ji dama sai na zo na gaishe shi. Yanzu dai suna jiran ki, ki fito. Tana faɗa ta ficewarta. Hijabinta da take sallah doguwar ƙasa shi ta saka, a hankali ta fito. Har da ɗan cije leɓe wajen ƙoƙarin daidaita tafiyarta. Dan gaskiya ba daidai take jin tafiyar tata ba. Yana kallo tana ɗan cije baki tunda ta fito falon idonsa a kanta. Sosai ta daure take tafiyar. Daddy da idonsa yana kan TV ɗin yana kallon news ɗin ƙarfe 8. Mama ce ta ɗago tana kallon Zinat ɗin ƙur ta kafe ta da ido. Abinka da manya, tuni ta gano ciwon Zinat ɗin. To wai dama da haka suke zaune ba abin da ya wakana, lallai ya ƙoƙari. To ita dai fatanta Allah ya sa an samu rabo, don wallahi tana son ta ga jikokinta, dan ita Allah bai bata yaran da yawa ba. Lokacin da ta iso ne can kusa da mama ƙasan kafet ta sunkuya tana ɗan ɓaɓɓata fuska ta gaishe da Daddy. Ɗagowa ya cikin fara'a yana amsa tare da tambayar ta ya jikin. A kunyace don ji take kamar sun san komai, ƙasa-ƙasa ta amsa masa. Tana ƙoƙarin zama Ishan ya saurin dakatar da ita. "No, kin ga kar ki zauna a." Wata uwa hararar da ta doka musu ce ta sa ya saurin gimtse bakinsa, yayin da sai a lokacin ya gane ashe fa a gaban iyayensa yake shirin yin katobara. Tuni ita kuma ƙwallar da take ɗan so kar ta fito, ta fito mata ta ɗan zubo kaɗan. Ai kuwa su mama suka shiga aika mata da sannu, sun zata ko jikin ne. Ita ko mama dai zuwa yanzu lamarin Isha ɗin ya daina bata mamaki. Daddy ne da ya ga sabon abu a zuciyarsa yake cewa aure kenan. Sallama suka yi musu suka miƙe, Daddy ya aje mata rafar kuɗi. Tana daga zaunen take mishi godiya. Suna tafiya ta koma ɗaki, ko ta kan kuɗin bata bi ba ta kwanta ta fara kuka. Sai da ta mai isar ta sannan dan yanzu ne take ganin lalle Ishan ya gama da rayuwarta. Ta yaya ma ta kuskuren ba da kanta ga wanda baya son ta, wanda bai furta mata kalmar so ba, me yasa? Ta zata ana ba da kai ne ga wanda ka san wanda yake son ka ne, kuma za ku ƙare rayuwarku tare. Haka dai ta miƙe jiki ba ƙwari ta wuce ta yi wanka ta zo ta shafa mai ɗinta. Ta haɗa da shafa humrarta ta musamman, ta juyo ta janyo kayan baccinta, riga da wando ne farare ta saka, amma wandon iya gwiwa ne. Shigowa ya yi a tsorace ta waiwaya don yau ta yi alƙawarin ba zai shigo mata ɗaki ba. Sai gashi kuma ya shammace ta. Sanye yake da kayan baccin nasa shi ma milk colour. Dogon wando ne har ƙasa, rigar ma mai dogon hannu ce. Ƙarasowa ya yi gadon zai zauna.
Ya matso kusa da ita, da sauri ta matsa daga kusa da shi. Cewa ya, "Me ya zafi haka? Daga zan taimaka miki?" "No, ba na son taimakon." "To shi kenan." Sai da ya ƙarasa ta ta wanka da ruwa mai zafi domin ta ji daɗin jikinta. Ya ɗauko magungunan ya bata. Tukunna ta yi bacci. Ranar sun makara sosai don sai kusan 7:30 suka tashi. Kallon shi ta yi ta ce, "Don Allah kalli yadda ka kwanta min a hannu, salon ka karya ni." Tana faɗa ta miƙe. Ta waye zai riƙo ta, ta kwasa da gudu ta shige banɗaki. Ya tashi ya nufi ɗakinsa yana dariya. Cikin wani ɗanyen boyar ta fito, riga da siket yellow, sai mayafi blue da takalminta ma haka. Ƙatuwar jakar laptop ɗinta ta ratayo don ta san yau tana da aiki sosai, don haka dole ta je da kayan aiki. A falo suka yi kicibis, shi kuma yana sanye da wani yadi, shi ma blue ne. Ba ƙarya kalar ta karɓe shi, sannan ya yi kyau sosai. Ɗan kallon ta yayi sannan ya ce, "Ok ma'aikaciya, ashe fa kin yi ragas, to mu je da motata ko?" "Wani?" Ta faɗa tana nuna kanta da hannu. "So kake na bi ka ta haɗo mu kai fushi ka baro ni a can? Ina da tawa ni ma za ni, ba ruwana da kayan aro. Dan baya rufe katara." Tana faɗa ta wuce abinta, bata saurare shi ba ma. Sai da ta gama gaisawa da su mama sannan ya shigo, ta miƙe ta fice tana musu sallama. Dadi ne ke faɗin, "Ba da mijin naki za ku tafi wani?" A ladabce ta jiyo tana faɗin i, za ta jira shi a waje ne, sannan ta fita. Tana ƙoƙarin tada motar ta ne ta ga shi ma ya nufo tasa, don Dadi yana gama gaisuwa ya ce ya je kar ya bar matarsa da tsayuwa. Shi ɗin ma hakan yake so dama, don haka ya fito da sauri. Kusan a tare motocin nasu suka jera suka fice. Yana bayanta tana gaba, a haka har suka iso kotun. Kowa ya nasa guri da ke yanzu kusan kowa da ofis ɗinsa. Ita ɗin su biyu ne, ita da barista Maryam. Zama ta yi tare da ciro wayarta ta lalubi wayar Fauzi, suka hau magana tana tambayar ta ya jikin nata. Sallama aka yi, masinjan su ya shigo ya aje mata ledar take away da wata yana faɗin, "Madam, gashi," in ji Ogabi ya fice ba. Bata cire wayar ba ta janyo ledar ta buɗe, haɗaɗɗiyar jollof ɗin Indomie ce da soyayyen naman kaza. Cinya guda biyu a kai. Sallama suka yi da Fauzi tana mamakin yadda aka yi san abincin da ake haɗa mata. Maybe Sale ne ya faɗa masa don shi ne masinjan su. Bismillah ce ta fara ci, sai da ta gama sannan ta kora da lemo. Ta miƙe ta nufi hall ɗin inda a nan za a yi shari'ar. Ko da ta je duk an zazzauna, seat ɗin kusa da barista Amin ta zauna tana faɗin, "Ina kwanan ku?" Ɗagowa suka yi suna amsa banda Ishan da ko inda take bai kalla ba. Ita ɗin ma haka take. Alƙali ne ya shigo, aka miƙe ana gaisuwa kafin daga bisani ya ba da umarnin da a zauna. Da case ɗin farko aka fara, sannan nasu ne na biyu. Alƙali ya umarci da a fito da wanda ake ƙara tare da lauyoyinsu. "Sunana barista Zinat Mansur, ni ce lauyan wanda mai ƙara," in ji Zinat ta koma gefe ta tsaya. "Sunana barista Ishan Muhammad, ni ne lauyan wanda ake ƙara." Shi ma gefe ya tsaya kamar yadda ta yi. Alƙali ya ba da umarnin da a karanto ƙarar. Bayan an karanto ne aka ba wa lauyan mai tuhuma dama. Zinat ta matsa kaɗan kusa da Malam Garba sannan ta fara magana. "Malam Garba, Malama Saratu tana tuhumar ka akan dukiyar yaranta marayu da aka danne mata haƙƙinsu aka hana ta. Shin ko kana da ja?" Wanda aka yi ƙara ya buɗe baki ya ce, "Tabbas ina da ja." Ta juya ta kalli alƙali mai shari'a ta ce, "Na gode ya mai shari'a," ta koma gefe. Alƙali ya ce, "Shin ko lauyan wanda ake ƙara yana da abin cewa?" Ya miƙe yana faɗin, "Ƙwarai kuwa ya mai shari'a," ya ƙarasa gaban Saratu. "Ranka ya daɗe, Malam Garba da ake zargi ko kusa ba shi da niyyar danne haƙƙin marayu." Sai da suka gama a musayar kalamai a kotun nan tsaf. Alƙali ne ya gyara murya sakamakon kacamewa da kotun ta yi. Aka yi shiru, ya ce kuma an ɗage ƙarar sai zuwa 17 ga watan 8 tare da ba da umarnin a taho da yaran Malama Saratu dukkaninsu kotun. Alƙali ya miƙe, lawyers ɗin suka rufa mishi baya. Da haka dai kowa ya watse. A ofis ɗinta ta koma ta zauna tana cike files wanda ba ita ta gama ba sai yamma lis. Sannan ta wuce gida a gajiye sosai. Bata same shi ba, dama ba ta buƙatar hakan don mugun haushinsa take ji sosai. Wanka ta yi sallar magariba sannan ta nufi fridge kai tsaye ta haɗo 'ya'yan itatuwa da Peak milk ɗinta sannan ta je kicin. A nan ta yayyanka ta juye milk ɗin ta yi ɗaki.
Bayan ta gama ci, daga nan kuma bacci ya kwashe ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.